خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa basira. Kai tsaye zan gayyaci shi ambassador Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Karamakumullah. Tafaddal. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Babban jagora, ɗaya daga cikin muƙaddamai na maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake shayarwa cikin hadaran shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, الشيخ المبجل Sheikh Malam Ahmad Mai Ashifa, tare da manyan malamai da suka halarci wannan hadara namu mai albarka, musamman shi Sheikh Kabir ibn Sheikh Yaqub Al-Arabi, Ga kuma Shehu Hadi, wanda shi ma muna tare da shi a wannan waje. Zan iya cewa shi muka zo muka samu a wannan waje, ɗan shehun mu Shehu Abubakar Kangarke. Ga kuma gwani haske, wanda yake haske kuma masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da manyan malamai da manyan zakirai, wanda kowa a wannan waje yana da martaba da daraja da ya kamata mu ambata, amma kasancewar lokaci da kuma sako zai zo a ɗan taƙaice, muna sallama irin ta addinin musulunci, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alal haƙiƙa wannan mazauni ba mazaunin mu ba ne na mu hau mu ce wani abu a wannan filin, duba da akwai jawabi ya gabata daga manyan malamai, kuma wannan hadara ba hadara ba ne da za mu zo mu ce mun zo mu karanta wani ilimi, sai dai mu ce mun zo ne mu nemi albarka, domin a kowane lokaci idan muka kalli fuskansu muna duba ne ga fuskoki na iyayenmu, malamanmu. To muna fatan Allah ya ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Kabir ya yi jawabi game da iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da irin abubuwan takaici da ke faruwa na irin kalaman da ake ji mara daɗi ga wasu, suna ganin cewa iyayen annabi ba za su samu rahman Allah ba. Wannan kalami ya yi muni, wannan maganan a ce ya fito daga bakin musulmi abu ne mai hatsari. Annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wutan jahannama don ya saka maƙiyansa, ya kuma halicci aljanna domin ya faranta wa masoyansa, kai kuma kake ganin cewa abin da za ka masa sakayya da shi shine ka nuna cewa wanda ya fi so a duniya iyayensa, su kuma za ka musu mummunan makoma domin ƙiyayya. Kullum muna karanta Alƙur'ani, Allah yana isar mana da saƙo. Muna karanta cikin hadisan manzo Allah, musamman wanda suke fakewa da al-Imam Muslim su ce shi ya rawaita hadisi. Hadisin al-Imam Muslim da ake ta magana a kai, kamar yadda kullum muke faɗi, hadisi ne wanda yake kai tsaye za a iya cewa mubhami ne, a ƙaddari ma takdiri fasidi, yadda suke ce hadisi hadisi su ja isnadi da komai a ce ya tabbata. To wannan hadisi ne ma mubhami, sai da na farko inna abi babu wani tafsili a cikinsa, amma saboda ƙiyayya na iyayen annabi, a iya inna abi din ne ya gane dai ƙara da wa ummi a ciki, sai ka an ce iyayen annabi kawai, sai a musu mummunan tambari sai ya faɗa. Kuma wasu hikimomi da ke cikin saƙon nan shine yadda ka ji ya faɗa a wannan wajen, ya ce yana neman alfarman ya samu wanda za a iya ce mishi ɗan arna. Wallahi na ga wani muƙabala jiya da wani ɗan ƙur'aniyun da wani wanda yake an aibata iyayen Annabi Muhammad. Ɗan ƙur'aniyun ɗin ya dinga kawo masa dalilai a ƙur'ani, ya ga wannan ɗin ya bijire, sai ce to shi kenan, shi yanzu abu ɗaya ne kawai, ka yadda iyayenka ‘yan wuta ne? Sai ce a iyayen manzon Allah kuma fa? Sai ce ai su ‘yan wuta ne, kai kuma iyayenka ‘yan wuta ne. Wai sai aka tashi shi ɗan ƙur'aniyun yana ce ma wannan iyayenka ‘yan wuta ne, shi kuma yana cewa iyayen annabi ‘yan wuta ne. Haɗarin ta kai ga cewa shi ɗan ƙur'aniyun hanya ɗaya ne zai biya rama ya zagi iyayen wannan mutumin, shi kuma hanya ɗaya ne zai rama ya zagi iyayen manzon Allah. Ko a gaya ma ko kar a gaya maka, ko kana da hankali ko baka da shi, ka san mafi haɗarin cin mutunci shine iyayen mutum. Mafi haɗarin cin mutunci, duk cin mutuncin da zaka yi wa mutum zaka iya yi masa za ta shafe, amma kaga asali idan ka rushe asalin mutum ka taɓa shi. Al-Imam Muslim ya rawaita hadisin irin su Wasilatu ibn al-Asqa, kuma hadisi ne sahihi ingantacce.
Wanda yana magana akan tsarkin nasaban manzon Allah. Kuma wannan hadisi ne wanda yake a bayyane yake, nassi ne zahiri karara, amma sai su ɗauki wannan nassin su juyar da shi sai da ba ita suke buƙata ba. Su dama kudaje ne, duk kalma mai muni nan suke bi. Amma idan mutum na gari ne, sai ka shiga cikin faɗin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Mutum sai ka zamto cikin wanda Allah ya shirye su. Idan ka ji magana, to zaɓi mafi kyau mana. Banda ruwayoyi sama da yawa kaca-kaca, al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi wanda suna nan suna tsarkake nasaban manzan Allah. Hadisai sun fi hadisi 100 da suke tsarkake nasaban annabi, har annabi ya ce ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Banda ayoyin alqur'ani wanda Allah yana gaya mana alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, har ya kai ga cewa sayyidina Abdullahi ibn Abbas, mafi kowa fahimtar tafsirin alqur'ani, ya ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajaka nabiyya. Annabawa ne duka iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Banda irin su ayoyin laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wanda manzon Allah da kansa an ji a kira'an yana karanta min anfasikum, wannan manzo ne ya zo muku daga tsarkin nasabar da tafi na kowa a cikin ku. Manzon Allah sallama, ayoyi suna nan bayyana tar, amma sai kaga mutum ya je ya ɗauko magana ce ai gashi manzon Allah ya je kabarin mahaifiyarsa ya roki Allah ya ba shi dama ya mata rahma, ya roƙa mata gafara, kai Allah subhanahu wataala ya ce ai bai masa izini ba. Wanda kullum muna tambaya, me ya ma dalili? Misali yanzu a ce da a nema mata gafara, shi neman gafara fa bai daga cikin abin da ke nuna cewa wannan dan wuta ne ko dan aljanna, bai daga ciki. Domin kullum manzo Allah yana istighfari so 70, wani ruwayan so 100. Ashe neman istighfari ba yana buƙatan cewa wai yana nufin wannan dan wuta ne ko dan aljanna ba ne, bai daga ciki. Mutum zai yi ta istighfari kuma ba shi da laifi, mutum kuma zai istighfari a matsayinsa na mai laifi. Ashe istighfari wani mukami ne kala biyu ne. Akwai istighfari kan zo a mukamin tarkiya, ko ya zo kuma a mukamin neman shafe zunubi. To shi kuma sai da tuna Amina alaihi salam, nassin Qur'ani ne kararafa Allah yake magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nema musu rahma. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Wanda ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala dinga magana akan cewa ka roƙa musu jin kai ya Rasulullahi, ka nema musu jin kai. Imma yablughanna indaka kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Ƙarshe Allah ya ce wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kana musu wannan addu'a. Wannan shine addu'an da Qur'ani ya ce ana yi wa iyayen Annabi Muhammad. Yau a ce a takdiri muƙaddara, wanda kaddarawa ma ba na son muna kawowa, a kaddar cewa wannan abin haka ne, an ji daga Qur'ani, an ji daga bakin Annabi, ya zama mutawatirin labari, babu shakku cikinsa. Abin da ya kamata musulmi yana murna wajen faɗa kenan. Wai kaga mutum yana zaunar da mutane yana musu bayani, ai wannan sunna ne. Wani in ka bibi tarihinsa, tarihin mafi munin tarihi, amma bai taɓa zama ko so ɗaya ya faɗi wani aibin mahaifinsa ba, bai taɓa yi ba. Dukkanin wannan kowa na zunubi, kowa a cikinmu ya san laifin iyayensa, domin dukkan mu ba 'ya'yan annabawa ba. Man zallazi ma sa a wa man lahul husna faqat, shi ne annabi Muhammad. To me yasa baka taɓa samun rana ɗaya ka ware ka ce yau rana ne na faɗin munanan ayyukan mahaifinka ba, sai na iyayen annabi Muhammad? Kuma in an ce ga masoyin annabi, ka yi rutu, ka yi tsalle, ka faɗa layin gaba, ka ce kai ne masoyin annabi Muhammad. Ka san cewa ƙarya kake yi. Annabin da Allah ya bashi aljanna yake gunjon aljanna, gunjo wanda hadiman annabi suna neman ina da sai tuna Amina tana da rai alaihi salam, su je su yi sharan gidan sai tuna Amina, su ɗebi wannan abin da suka sharan su ɗauka su shafa a jikinsu don ta yadda da su. Wanda da sai na Abdullahi na nan da su yi fatan burin su ga sun ɗauka mai kaya su kai masa domin su samu albarkacinsa, su aljannan take mararin ganinsu. Hadisi ne wanda manzo Allah yana faɗin cewa Innal jannata tashtaqu ila salasin. Aljanna tana burin mutum uku su shiga cikin aljanna. Manzo Allah ya ce a cikin su akwai Imam Ali, akwai Sayyidina Ammar ibn Yasir. A cikin wa'innan wanda aljanna take burin akwai Bilal, wanda Bilal na daga cikin wanda aljanna kullum tana burin wa'innan uku su shiga cikin aljanna. Ita ne take neman ina ku zo ku shiga. Aikin su shine hidima suka yi wa Annabi Muhammad. Ita kuma sai tuna Amina alaihi salam, Sayyidina Abdullahi alaihi salam, su da suna da rai fa manzon Allah ne zai hidimta musu, don babu ɗa mai albarka fiye da Annabi Muhammad. Annabin da ya hidimta ma dabbobi don su samu lahira, ya hidimta wa mutane don su samu lahira, yaya ga iyayensa suna da rai? Yaya ga iyayen Annabi Muhammad a ce yau suna da rai? Manzo Allah ya tausaya ma Yahudawa, ya tausaya wa dattijai. Yau a ce iyayensa ne suna da rai, wani irin girmamawa da tarbiyya da girmamawa annabi zai musu? Idan dai za ka nemi albarkacin iyayenka ya zama maka ado, shi kuma annabi kana jiran a ce ga iyayensa, shi wani irin mu'amala da yesu? Yau da da iyayen manzon Allah, da mu za mu ji labarin irin yadda ya rayu da su, don mu ma mu rayu da iyayenmu da irin wannan kwafin. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hadisin al-Imam Ahmad da marwaita da yawa sun rawaito, manzon Allah yana ƙirga sahabbai kawai yana musu kyautar aljanna. Ana zaune kawai manzon Allah ya fara yana cewa Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talhatu fil janna, Zubair fil janna, Sa'ad fil janna, Abu Ubaida fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna. Manzon Allah sai da ya ƙirga wani aljanna kake, wani aljanna, wani aljanna, sai da ya kai mutum 10. Wannan da aka ce dan su sahabbai ne, annabi ne kawai ya ƙirga wane kana aljanna, wane kana aljanna. Yanda ake kiran attendance a primary haka annabi ya kira su kawai, wane na'am dan aljanna, wane dan aljanna, wane dan aljanna. Yana raba musu kawai. Wannan kalmar kake tunanin za ta yi nauyi ya ce Abdullahi fil janna, Aminu fil janna? In daidai ce ko Abubakar fil janna kuma an tafi, Umar fil janna an tafi, Uthman fil janna an tafi. Aiki ne suka yi mai kyau yasa annabi musu wannan kirarin? A'a, bakant ne Allah ya bashi ya basu. Bakant ne, dama ne Allah ya bashi ya ce to ku je kuna aljanna. In ban da haka sai a jira ranar kiyama, dan ba wanda zai ce kawai shikenan na yi aikin da yanzu dole a gaya mun wutar ke ku aljanna. Dukkan aikin ka in naka shekarar 300,000 kana sallah, baka da garantin dole ka shiga aljanna. Dan annabi ya ce babu wani a cikin ku da zai shiga aljanna da aikinsa sai da falalan Allah. Wani sahabbai suka ce ya Rasulullah har kai? Annabi ya ce hatta ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi. Eh, ni din ma sai in Allah ne ya lulluɓe da rahamansa. Muka ce ya Rasulullah to waye rahaman Allah? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shine rahaman Allah. Annabin da ta kai ga yakan cire takalmi ya ce wa Abu Huraira ɗauki wannan takalmin, duk wanda ya kalli takalmin kawai dan aljanna ne in yayi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Takalmin annabi, takalmin da takawa ake yi, ina ga kuma sai tuna Amina, wanda ita ba takalmin ba, da takalmin da mai takalmin da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Amma ita wai kana wai jira muke yi, wai mu ne za mu bata aljanna. Za ka kana jiran ka ce sai wani bushashe ya ce maka wai iyayen annabi suna aljanna, to ka ce to alhamdulillah. Yanzu kuna sauraron wani bushashe ne zai kalle ku ya ce ku yi haƙuri iyayen annabi suna aljanna. Shi da bai ma sani ba ko a ruwan bagaja wasu rabansa ba su zo a ruwan bagaja, ba shi da wannan darajar, ba mai wani kimar da yake tunanin wai bakinsa ta kai ta tsarkake iyayen annabi Muhammad. Manzo Allah tsarkakekke ne, wa tahirul mathhur min kulli dahirin, ya fi kowa tsarki, ya tsarkaka cikin ayyukansa, ya tsarkaka cikin rayuwarsa. Shi yasa Allah ya ce allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Ta kai ga annabi ya raba aljanna, ba wai irin wannan ba, raban yayi. Ga hadisin nan na Abu Dharr al-Ghifari wanda manzo Allah yake faɗin cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala aljanna. Abu Dharr ya kalli manzo Allah ya ce ya Rasulullahi wa inna wa in saraka. Yanzu duk wanda ya ce la ilaha illallah da ikhlasi a ransa Kuma yana yi da tsarkake zuciyarsa, shikenan ya shiga aljanna. Annabi ya ce ko ya yi zina ya yi sata? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ya yi sata. Ya sa ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka fa, ko ya yi zina ya yi sata annabi? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka. Abu Zarrin ya sake ce ya Rasulullahi, maganan nan da ka faɗa, wanda ya ce la ilaha illallah da tsarkin zuciya ya shiga aljanna. Annabi ko ya zina ya sata? Manzo Allah ya kalli Abu Dharrin, a wani ruwayan ma sai da ya dafa kirjinsa ya ce man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan min qalbihi dakhala aljannata wa in zana wa in saraka ala rakmi an bi Abi Dharr. Ko ka so ko ka ki zai shiga aljanna. Tun da ake ba da labarin nagarta, ba a taɓa yin nagarta irin na iyayen manzo Allah ba, a taɓa yi ba. Kuma abin da zai ba mu labari, mun bi scenario na Alƙur'ani silsila ɗaya bayan ɗaya. Duk wani annabi tun da ake ba da labarin wani annabi, babu wani annabi da Allah ya aibata iyayensa a Ƙur'ani, babu. Duk Ƙur'ani ka je ka bi ɗaya bayan ɗaya. Mun ji labarin mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, wanda har sai da ta ga cewa Allah yana mata wahayi. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, an ikzifi fi tabuti faqzifi fil yammi walilkil yammu bis sahili, wanda har ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya mata wahayi ta je ta hurga shi a cikin kogi. Mun ji labarin mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ita ma Allah ya gaya mana ya Maryam uqnuti rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Mun ji labarin Annabi Zakariya da labarin gidansu. Duk wani annabi da zaka ji labari, zaka ji labarin Allah yana nuna tsarkin gidan da tsarkin nasabar gidan. Amma sai an zo kan mahaifiyar manzon Allah sai ka faɗi mummunan magana, wanda kuma dukkanin annabawan da aka ba da labari, in ka bi labarin tarihin mahaifan annabi, sun fi na kowanne tsarki da kyau. Sai da tuna Amina da Sayyidina Abdullahi a wurin shekarun da suka yi a duniya gabaki ɗaya. Shekarun da ta yi gaba ɗaya a duniya shekaru ne 20 ne zuwa da uku zuwa da huɗu, gaba ɗaya shekarun mahaifiyar manzo Allah daga shekaru 20 ne zuwa uku da huɗu. Haka mahaifin annabi shi ma shekarun 20 ne zuwa uku da huɗu, iya shekarun da suka yi kenan. Kuma sun zo ne domin ba su da wani aikin da za su yi wa duniya fiye da wannan. Kana tunanin sallolinmu dukan an haɗa ya kai zuwan annabi alheri? To mu kaddara a ce mun yi ta sallan kafin annabi ya zo, addinin me muke yi? Dungure. A ce mun karanta a littattafan baya sai muka ce bari muna irin sallan da wannan al'ummar take, ba a turo mana ba. Wa ya saka? In ka sama ranar kiyama tuhuman ka da za a yi, wa ya saka? A shi zuwan manzon Allah shine mafi girman alkhairi. To su sun zo da ɗungurungun alheri da suka tafi. Kana tunanin akwai wani aikin da baban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi ya rage yayi bayan samar da annabi? Akwai aikin da Sayyidina Amina ta rage ta yi bayan ɗaukan annabi na watanni 9 a cikin ta? Yau duk ƙarshe in an ƙara magana, in mun zo daga cikin girman da muke ganin sahabbai, mukan tuna Sayyidina Abubakar na kusa da annabi ne kawai a makwanci, Sayyidina Umar na kusa da annabi a makwanci, ba fa suna cikin annabi ba. Ita kuma annabi ne wata 9 cikinta, wata 9. Idan an yi maganar matan ma'aiki, daga cikin falalan matan annabi sai tuna Aisha, akan ce suna kwana ɗaki ɗaya da annabi. Ita fa ba kwana ɗaki ɗaya ba, a'a, kumsan shi ta yi a cikinta wata 9. Kana fatan cewa in kai wa annabi hidima ko da wankin takalmi ne ka tsallake. Ita fa ba fa wannan ba, wata 9 aka makalla, wata 9. Da Allah da annabi hankalin mai da jikin wannan aƙidan kafirai ma yanzu sun ga maganin babban magana ne. Kai ka sani cewa shugaban arnan duniya baka isa ka kalle shi ga iyayensa wannan mummunan magana. Ya ga iyayen manzo Allah, ya ga iyayen annabi Muhammadu. Kullum kana fatan cewa Allah ya cece annabi ya cece ka, kai kuma kana neman ka kai mummunan hari gidansa. Wala duk wanda ke suka yi annabi ba shi ba rahaman Allah, domin ya yi faɗa da annabi, ya cutar da annabi. Babu wata cutarwa da za ka annabi fiye da ka taɓa iyayensa.
Duk sahabban da muke ganin su almajiran almajirai ne a ƙofar gidan iyayen Annabi Muhammad. Annabawa baki ɗayansu in suka ga Sayyidatuna Amina da Sayyidina Abdullahi sai sun girmama su. Gaba ɗaya annabawa sai sun girmama su. Idan dai manzon Allah zai ga Annabi Ibrahim alaihi salam a Isra'i da Mi'raji, manzon Allah ya girmama shi saboda cewa wannan kakana ne. To yaya kake yi? Shi Annabi Ibrahim ɗin kuma kullum burinsa kawai shine rabbana wa asbihim rasulan minhum. Kullum burinsa kenan, Allah buri na fa Annabi Muhammadu. Ko ga burin kuma to ga iyayen burin. Sai tuna Amina, sai na Abdullahi. Kullum ni addu'ar da nake yi, Allah ya sa a aljanna a ranar kiyama mu mu zamo mu ne yan fadan sai tuna Amina. Allahumma amin. Tun da dama na je Sheikh Kabir ya faɗa, kowa ya ce amin, yanzu ban buƙatar in ware kaina, ko ba haka ba? Mu mu zamo mu ne yan fadanta. Eh, dan dai aljanna ba a zub da shara ne. Ni da aikin da zan zaɓa kenan. Ce mu aikin burin mu shine mu zama mu ne irin tattara lakkunan gidan. Eh, ka tattara nan, ka tattara nan, ka tara. Don ba kayan zubarwa ba ne, kayan tarawa ne. Yau a ce maka gwamnati ta yi gwanjo a Bila, ya kake ganin gwanjon? Ka san gwanjon kuɗi ne. Yanzu muka ji labarin an yi gyaran gidan mataimakin shugaban ƙasa a Lagos ma, ba a Abuja ba. Wai an ci naira biliyan 4 ne ko biliyan nawa ne? Gyara ne wannan, kwaskwarima ne aka ɗanyi, fenti ne. Biliyan 4. Miliyan so 4,000. Dan an ce biliyan ɗin bai da nauyi. Allah ka yafe mana, Allah ka samu cika da imani. Wallahi muna kan haɗarin wannan kalmomi, sun yi muni, sun yi muni. Musulmi ba zai zagi annabi ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu daina cutar da annabi. Kuma ana cutar da mu ma Allah ya isa. Kullum in an faɗi wannan maganan, wallahi hankalin mu tashi yake yi. In dai banda dole ma bai kamata ma muna faɗi ba. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, albarkan manzo Allah. Allah kuma ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe, albarkacin rayuwar Sayyidatuna Amina da Sayyidina Abdullahi. Allah ka sa gadon mana daga alkhairin da suka zo mana da shi, albarkan manzo Allah, albarkar Qur'ani. Wannan taro kuma Allah ka sa ya daure. Duk wanda suka yi hidima cikinsa, ko da jiki, ko da lafiya, ko da hannu, Allah ya shiga cikin hidimarsu. Wannan unguwa namu Allah ya ƙara masa albarka, albarkar manzo Allah. Ƙasar mu Allah ya zauna da mu lafiya. Muna ta jin labarin munanan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Kullum ta'addanci, idan wannan ya fito ya lafa, sai wani sabo ma ya fito ya lafa. Mun fahimci cewa muna cikin wani tsaka mai wuya ne, kamar ana so a mai da mu wawaye. An zo mana da sunan Boko Haram. Boko Haram ya gama cin abin da zai ci, ya bar saura. Sai aka ga wannan an saba da shi, an san lagonsa, an san yadda za a shiga masa a fita. Sai aka ƙirƙiri wasu, aka ce su ne 'yan Da'ish ne ko aka ce sun shigo, suka fara tsaya abin da ya shafi Kaduna da abin da ya shafi Niger. Aka ce su suke ta ɓarna, su kuma za su tara hanya ne su buɗe wuta su kashe mutane a rasa yadda za a yi. To muna zaune kuma yanzu an canza su, an zo mana da 'yan bandit. 'Yan bandit sun kai shekara 4 kofin aka suna cin karensu ba babbaka, su shigo gari su kashe na kashewa, su ɗebi na ɗeba, su karɓa kuɗi. An talauta mutane, an ƙara tsiyatar da mutane. To yanzu wai an canza wannan, an sake zuwa da sabo, wai 'yar Lakurawa ne ko menene, Lakurawa ko. To wannan mummunan abun sai ku rasa meye ne muke nufi, wani hali muke ciki. Su in wa'annan suka yi a wannan yankin, sai a ɗan tura su su ƙara matsawa wannan state ɗin, a ƙara tura su matsawa wannan state ɗin. Wajibin mu ne fa mu yi ta addu'a. Manyan nan da ake ce manyan arewa, in ma addu'a ya sa su gyara, in ma kuma mu ɗin mu tashi mu sa su gyara. To mu ɗin dole tashi za mu yi mu sa su gyara ta hanyar addu'a da kuma kiranye-kiranye da buɗe ido gaban kowaye ne ya san halin da ake ciki. In ba haka ba, wallahi muka yi wasa sai mun gwammaci zama na kabari akan rayuwa a wannan doron ƙasa. Mutum ya yi ta addu'a, a yi ta karanta addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mutum yana tara iyalansa, yara ƙananu da manya, ka tara su. Bala'in nan ya yi yawa, to maganin bala'in nan addu'a ne. Shi kuma addu'a nan kar ka ce kai kaɗai zaka na addu'a a wannan lokacin. Kana yin ƙoƙari kana tara yaranka su zauna a kusa da kai su yi addu'a, kana gani kana ji. In ba haka ba, bala'in ya tashi sauko maka, ba lallai ne kai zai taɓa ba, sai ya ɗauki wasu a cikin yayanka, kana ciki ai, ko makwabcinka bala'in ya taɓa kana ciki. Iya a ce iya tsoro bala'in ya saka maka, ka shiga ai. Iya tsoro. Yanzu a zo a ce an zo unguwan nan an yi harbe harbe an watse, amma kai ba a taɓa ka ba. To duk lokacin ya maimaito sai ka ji tsoron wani abu zai iya faruwa da kai. To mu ƙoƙari mu yawaita yin addu'a, muna sa yara su zauna suna karanta addu'a. Daga cikin addu'an da za mu yi akwai hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutum ya samu dama ya karanta irin adadi da ake 50, tun da ƙananun adadi bakwai ko bakwai ɗin ne ba kai bayan sallah kai karkare na, ko ɗaya ne mutum kar ya raina, har ya kai ga mutum zai iya yin 50, har ya zamo in mutum yana da dama kamar mu da muka saba yin lazimi safe da yamma 450, ka yi 450 a lazimin safe, ka yi 450 a rana na lazimin bayan la'asar, ka yi 450 tare da jama'a kenan a wajen wazifa. In mutum bai samu ya fi ƙarfin haka kuma, sai kana yi har ka kai kana yin 1350, har ka ga mutum ya kai na yin 4500, har mutum ya kai na yin 40,000, ko da a ce ba kullum ba ne, amma ya zama a wata za ka iya haɗa 40,000. To mutum sai yana yawaita yin hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai kaga Allah ya maka na fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwanallah wallahu zul fadlil azim. Mun ji labari, mun yi iya bibiya, an yi rikicin nan na Boko Haram a Maiduguri, amma saboda tsananin addu'an da yawa 'yan uwan mu Tijjanawa suke yi, zai wahala ka ga azaban bala'in ya faɗa musu yayi muni, zai yi wahala. Mun ga yadda aka yi ta kashe-kashen malamai a Najeriya, amma kaɗan ne abin ya sauka mana a Najeriyance. Kuma Allah ya kawo bala'in cikin sauƙi, kuma ko da ma a ƙaddari ma bala'in ya riskar da kai, da ka mutu cikin shahada, wannan ya fi maka akan ka mutu cikin mummunan yanayi. ربنا أتمم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
عفوا أكرمك الله. عفوا أكرمك الله.